إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka muna gabatar da gaisuwar musulunci gare mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki da ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan yammaci na Talata, a 10 ga watan Jimadan Ula, shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 12 ga watan 11 shekara ta 2024 miladiyya. Allah ya kaddari sake haɗuwar fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidus Sunna, da ke nan Ɗorawa Road a Old GRA cikin garin Bauchi, a munasabar ci gaba da karanta wannan littafi namu, littafin La Ilaha Illallah na babban malamin nan Abu Abdullahi Muhammad bin Sa'id Raslan hafizahullah. Muna fatar Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muke karantawa. Allah ya sa ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya tabbatar da dugaduganmu akan la ilaha illallah. Allah ya sa kalmar mu ta ƙarshe a wannan duniyar ta zama la ilaha illallah. Ranar kiyama Allah ya tayar da mu a cikin ma'abuta la ilaha illallah. Darasin da ya gabata mun tsaya ne a daidai gaban da malam ya yi bayani akan wannan kalma ta la ilaha illallah, cewar a sanadiyarta Allah madaukakin sarki ya halicci jinsin aljanu da jinsin mutane, kamar yadda kuma a sanadiyarta Allah Ubangiji ya halicci sammai da ƙasai da dukkanin abin da ke cikinsu. Sannan ita ce ta yi sanadiyya, ko kuma a sanadiyarta ne mutane suka rabu zuwa gida biyu, wasu suka zamo 'yan aljanna, Allah ya sa muna cikinsu, wasu suka zamo 'yan wuta, Allah madaukakin sarki ya kare mu. To ɗori akan haka sai malam ya buɗe da cewar bismillahir rahmanir rahim, wa kalimatu la ilaha illallah hiya kalimatul ikhlas, li'annaha tanfi shirka billahi azza wa jal wa tuthbitu al'ibadata lahu wahdahu subhanahu, fa hiya kalimatul ikhlas, ikhlas at-tauhid wa ikhlas al-ibada wa tajannubi shirki billahi ta'ala. Malam ya ce wa kalimatu la ilaha illallah, ita wannan kalmar ta la ilaha illallah, ma'ana babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, ko babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah, hiya kalimatul ikhlas, ita ce kalmar tsantsanta ibada ga Allah madaukakin sarki shi kadai. Li'annaha tanfi shirka billahi azza wa jal, domin ita din tana kore dukkanin nau'in shirka ga barin Allah mai girma da ɗaukaka. Wa tuthbitu al-ibadata lahu wahdahu subhana, sannan tana tabbatar da bauta gare shi shi kadai mai tsarki da ɗaukaka, Allahu rabbul alamin. Fa hiya kalimatul ikhlas, dan haka ita ce kalmar tsantsanta bauta wa Allah. Ikhlasit tauhid, tsantsanta kadaitakar Allah madaukakin sarki shi kadai, wa ikhlasul ibada, da kuma tsantsanta bauta gare shi shi kadai subhanahu wa ta'ala, wa tajannubi shirki billahi ta'ala, da kuma nisantan yi wa Allah madaukakin sarki shirka. Wa hiya kalimatu taqwa, ita wannan kalma ta la ilaha illallah, Allah madaukakin sarki ya kiraye ta da sunaye da yawa a cikin Alkur'ani mai girma. Daga cikin sunayen da Allah madaukakin sarki ya kiraye ta da su a kuma wurare daban-daban a cikin Alkur'ani mai girma, malam ya ce ga su kamar haka. Wa hiya kalimatu taqwa, ita ce kalmar da ake ce mata kalimatu taqwa, ma'ana kalmar tsoron Allah. Kama qala jalla wa ala, kamar yadda Allah mai girma da buwaya ya ce, idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyyata hamiyyata aljahiliyya fa'anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina wa alzamahum kalimata taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahlaha wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Tuna yayin da waɗanda suka kafirta suka sanya gaba da adawa a cikin zukatansu, irin gaba da adawa ta zamanin jahiliya. Fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi, a yayin da shi kuwa Allah ya saukar da nutsuwa ga manzonsa, Wa alal mu'minina, kuma ya saukar da nutsuwa ga mummunai. Wa alzamahum kalimatat taqwa, kuma ya lazimta musu kalmar da ake kiranta kalimatu taqwa, ma'ana kalmar tsoron Allah. Wa kanu ahqqa biha wa ahliha, lallai su ko waɗanda suka yi imani su ne suka cancanci wannan kalmar, kuma su suka cancanci kasancewa tare da ma'abutanta. Wa kana Allahu bi kulli shay'in alima, lallai Allah madaukakin sarki ya kasance masani ne dangane da dukkan komai. Malam ya ce wa kalimatu taqwa, kalmar da aka kiraye ta da suna kalimatu taqwa a wannan ayar, hiya la ilaha illallah, ita ce la ilaha illallah. Sannan wa hiya al-urwatul wuthqa, ita wannan kalmar har ila yau Allah ya kiraye ta da al-urwatul wuthqa, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin littafinsa inda yake cewa fa may yakfur bit taghut, lallai duk wanda ya kafirce wa dagutu, wa yu'min billah, yayi imani da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, hakika yayi riko da igiya wacce take amintacciya, lam fisama laha, wacce babu katsewa ko yankewa a tattare da ita. Wallahu sami'un alim, lallai Allah madaukakin sarki mai ji ne kuma masani ne. Wannan kalmar ita ce aka ambace ta da al'urwatul wuthqa har ila a wannan gabar. Wa hiya al-ahadu alladhi dhakara Allah ta'ala fi qawlihi, sannan ita ce alƙawarin Allah wacce Allah ya ambace ta a cikin cewarsa, la yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha 'inda ar-rahmani ahada, babu waɗanda suke iya mallakar ceto face waɗanda suka riƙe alƙawari tsakaninsu da Allah. Alƙawari a nan da Allah Ubangiji ya ambata cikin wannan ayar yana nufin la ilaha illallah, waɗanda suka yi riko da la ilaha illallah ne. Wahiyar hasana, sannan malam ita ya ce wannan kalmar ita ce da Allah ya ambace ta da suna alhasana allati dhakara Allahu azza wa jalla fi qawlihi, wacce Allah ya ambace ta a cikin faɗin sa, man jaa bil hasanati falahu khairun minha wa hum min faza'i yawma idhin aminun. Duk wanda ya zo da alhasana, ya zo da kyakkyawa, falahu khairun minha, to Allah zai yi masa tukuici, zai yi masa sakayya da mafi alkhairin abin da ya zo da shi. Wa hum min faza'i yawma idhin aminun, sannan duk waɗanda suka zo da wannan kyakkyawar Allah zai amintar da su daga firgicin da ke cikin wunin kiyama. Wannan alhasana da Allah ya ambata a cikin wannan ayar ana nufin ita ce la ilaha illallah. Wa hiya kalimatul haqq, ita ce kuma kalmar gaskiya, allati dhakara Allah ta'ala fi qawlihi, wacce Allah ya ambata a cikin cewarsa, illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun, sai wanda ya shaida da gaskiya. Kalmar alhaq a nan Allah madaukakin sarki yana nufin ita ce alqur'ani, ita ce kalmar la ilaha illallah. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce wa hiya kalimatu taqwa allati dhakara Allah ta'ala fi qawlihi wa alzamahum kalimatu taqwa wa kanu haqqa biha wa ahliha. Kamar yadda muka ji a baya, ita ce kalmar da aka kira ta da suna kalimatu taqwa. Sannan wa hiya al-mathalul a'la, ita Allah ya kiraye ta da al-mathalul a'la alladhi dhakara Allah ta'ala fi qawlihi, wacce Allah ya ambata a cikin cewarsa, walahul mathalul a'la fi samawati wal ard. Lalle Allah madaukakin sarki al-mathalul a'la, misali mafi ɗaukaka ko mafi girma nasa ne a sammai, nasa ne a cikin ƙasai. Wa huwa al-azizul Hakim, kuma Allah madaukakin sarki shine mabuwayi kuma mai hikima. Al-mathalul a'la a cikin wannan ayar ita ce kalmar la ilaha illallah. Malam ya ce wa hiya al-husna, har ila yau ana kiranta al-husna allati dhakara Allahu azza wa jalla fi qawlihi, wacce Allah ya ambace ta a cikin cewarsa, fa amma man a'ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Fa amma man a'ata, duk wanda ya bayar, bai yi kankan, bai zamo kankamo ba, ya zamo mai bayarwa, mai kyautayi, mai bayar da sadaka, wattaqa, sannan ya zamo mai tsoron Allah, wa saddaqa bil husna, kuma ya zamo yana gasgata al husna. Malam ya ce al husna ana nufin ma'ana wanda ya zamo yana gasgata kalmar la ilaha illallah, to fasanu yasiruhu lil yusra, Allah ya yi alkawarin zai sauƙaƙa masa tafarkin da dama tafarki ce mai sauƙi, ita ce tafarkin da za ta kai shi zuwa ga aljanna. Wa hiya alqawlu thabit alladhi qala Allahu azza wa jal. Malam ya ce ita ce alqawlu thabit wanda Allah madaukakin sarki ya ambata, inda ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani bil qawli thabiti, da tabbatacciyar zance.
Fil hayatid duniya, a rayuwarsu ta duniya, wa fil akhirah, haka nan kuma a ranar lahira. Alqawlu thabit a nan malam ya ce ana nufin ita ce la ilaha illallah. Wa anha yas'alu Allahu ar-rusula wa umamahum. Sannan a game da ita ne Allah madaukakin sarki zai tambayi manzanni, sannan ya tambayi al'ummar da ya tura manzannin zuwa gare su. Haithu yaqulu ta'ala, yayin da Allah yake cewa falanas'alanna alladhina ursila ilaihim, da sannu za mu tambayi waɗanda aka aika manzanni zuwa gare su, wala nas'alanna al-mursalin, sannan kuma da sannu za mu tambayi manzannin da muka aika. Fa yaqulu lirrusuli madha ujibtum, su manzanni Allah zai musu tambayar da kuka kai sako zuwa ga al'ummar ku, wani amsa suka baku. Wa yaqulu lil umami, su kuma al'umma Allah madaukakin sarki ya ce musu ma za ajabtumul mursalin, wace amsa kuka bai wa manzannin da suka kiraye ku. Fala ilaha illallah kalimatul ikhlas wa kalimatul taqwa wa hiya al-urwatul wuthqa wa hiya al-kalimatul fariqatu bainal kufri wal iman. Don haka malam ya ce ita wannan kalma ta la ilaha illallah ita ce kalmar ikhlasi, ma'ana tsantsanta ibada zuwa ga Allah shi kadai. Ita ce kalimatu taqwa, kalma tsoron Allah. Ita ce al'urwatul wuthqa, igiya amintacciya. Wa hiya al-kalimatul fariqatu bainal kufri wal iman, ita ce kalmar da take rarrabe tsakanin kafirci da imani. Don haka wala budda min i'tiqadi ma ma'anaha ma'a talaffuz biha, don haka babu makawa mu kudurta ma'anarta a cikin zukatanmu, sannan kuma mu furta ainihin abin nan lafuzzanta, wal amal bi lawazimiha, sannan mu yi aiki da abin da take lazimtawa. Falaysa al muradu qawlaha bil lisani ma'a al jahl bi ma'anaha, ba abin da ake nufi da la ilaha illallah shine a furta ta da baki ba, amma ba a san menene ta kunsa ba. Walaysa dhalika bi mughnin shay'an, wannan ba zai iya wadatar da komai ba ga bawa idza lam ya'mal bi lawazimiha, matuƙar bai yi aiki da abin da la ilaha illallah ta kunsa ba. Fa innal munafiqina yaqulunaha, malam ya ce domin munafikai su ma sun rayu, waɗanda ma suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kasance suna furta la ilaha illallah din, wa hum tahtal kuffar fi darakil asfali minan nar, amma duk da haka a ranar alkiyama azabar su ta ma fi na kafirai tsanani, domin suna can ƙasan ƙasan a wutar da Allah Ubangiji ya tanada ne domin waɗanda suke kafirai. Ma'a kaunihim, tattare da kasancewansu, ai almunafiqina, su waɗannan munafikan, yusalluna, suna yin sallah, wa yatasaddaquna, suna bayar da sadakoki, wa yasumuna, suna yin azumi, wa qad yahujjuna, ta iya yiwuwa ma a samu wasu suna yin aikin hajji. Amma duk da haka wannan faɗin la ilaha illallah da sallarsu da azuminsu da zakkansu da sadakarsu duka bata amfanar da su komai ba. Saboda mene? Saboda sun furta la ilaha illallah ne da fatar baka, amma ba su ƙudurta a ainihin zukatansu ba, sannan ba su yi aiki da abin da la ilaha illallah ta ƙunsa ba. Ya uwa, kamar yadda muka ji abin da muka karanta, sunaye ne da Allah madaukakin sarki ya ambaci wannan kalmar mai daraja da su a cikin Alƙur'ani mai girma ta la ilaha illallah. Allah ya kawo ta a siyaƙin ayoyi ne a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma. A babin misali, mun ambata cewa Allah madaukakin sarki ya kira kalmar la ilaha illallah da al'urwatul wuthqa, ko? Al'urwatul wuthqa ita ce igiya amintacciya. Allah ya ambaci la ilaha illallah da wannan kalmar ne a cikin suratul Baqara, daidai gaban da Allah madaukakin sarki yake magana akan cewar addini da ka gan shi babu fa tilas, babu tilasci a cikin addini. Allah ya ce la ikraha fid din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Allah madaukakin sarki ya ce la ikraha fid din, babu tilasci a cikin addini. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, kuma hakika shari'a ta riga ta bayyana daga bata. Duk wanda shari'a yake nema, to duk dalilai da za su shiryar da shi, su ganar da shi, su fahimtar da shi ina ne shari'a take, sun riga sun bayyana ƙarara a fili daga bata.
Don haka sai Allah ya ce faman yakfur bit taghut, duk wanda ya kafirce wa dagutu. Bayani ya gabata a darussan da suka gabata me ake nufi da dagutu ko? Huwa kullu ma ubida min dunillahi wa huwa radin. Duk abin da aka riƙa a matsayin abin bauta kuma bayan Allah, kuma in mai hankali ne ya zama ya yarda da cewa shi din abin bautan ne, to ya zama dagutu ko wane ne shi. To duk wanda ya bijire ko ya kafirce wa waɗannan ababen bauta ko ba bayan Allah, wa yu'min billah, yayi imani da Allah, to sai Allah ya ce faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, wannan hakika yayi riko da igiya wacce take amintacciya. Mun karanta a baya cewa faman yakfur bit taghuti wa yu'min billah, wannan ma kalmar shahada ne a nan, domin na nufin la ilaha illallah ne. Don ka ce faman yakfur bit taghuti kaman ka ce la ilaha ne, wa yu'min billah kuma ka ce illallah. Duk wanda ya kafirce wa dagutu kuma ya imani da Allah, sai Allah ya ce to faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, wannan shine wanda ya riko da igiya amintacciya. Wannan igiya amintacciya ita ce kalmar la ilaha illallah wacce lam fisama laha, babu yankewa a tattare da ita. Allah ya ce wallahu sami'un alim, lalle Allah madaukakin sarki mai ji ne kuma masani ne. Allah ya ce Allahu waliyul ladina amanu, lalle Allah madaukakin sarki shine majibincin al'amarin waɗanda suka yi imani. Allah ya sa muna cikin su. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, Allah shine yake fitar da waɗanda suka yi imani daga cikin duffai na kafirci, duffai na shirka, duffai na bid'o'i da duffai na bata. Yakan fitar da waɗanda suka yi imani daga waɗannan duffan ila nuri, zuwa ga haske na imani, haske na sunna, haske na tauhidi. Walladhina kafaru, waɗanda suka kafirta kuwa, awliya'uhum at-taghut, su kuma majibinta al'amuransu ko masoyansu su ne ainihin ɗagutu. Yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat, su suna fitar da su ne daga haske na imani, haske na tauhidi, haske na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai su raba su da wannan ila dhulumat, sai su je kuma su kai su cikin duffai. Sai Allah ya ce ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, waɗanda duk suka yarda kuwa da haka, to waɗannan su ne 'yan wuta, kuma idan sun shiga cikin wutar suna masu dawwama a cikinta. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. Don haka a wannan gabar Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci la ilaha illallah da cewar ita ce al'urwatul wuthqa. A gaba na gaba Allah Maɗaukakin sarki ya kira la ilaha illallah da cewa ita ce al'ahad, ma'ana alƙawalin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin suratu Maryam, inda Allah madaukakin sarki ya ce alam tara anna arsalna shayatin alal kafirina ta'uzzuhum azza fala ta'jal alaihim innama na'uddu lahum adda yawma nahshuru almuttaqina ila arrahmani wafda wa nasuqu almujrimina ila jahannama wirda la yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha 'inda arrahmani ahda. Allah madaukakin sarki ya ce alam tara, ashe baka gani ba, anna arsalna shayatin alal kafirin, lalle mu ne muka tura shaidanu suka zamo suna samun galaba akan kafirai, ta'uzzuhum azza, suna fisgan kafiran wani irin fisga mai tsanani, ta yadda suke ingiza su, suna ingiza su ingizawa mai tsanani zuwa ga bata. Sai Allah madaukakin sarki yake cewa fala ta'jal alaihim, duk abin da kaga suna yi na kafirci da abin da kaga suna yi na saba wa Allah da bijirewa da kangarewa a bayan ƙasa, Allah ya bar su, ya yi musu talala. To kada ka yi gaugawan cewa Allah ya kama su, ya yi musu hukuba ko ya halakar da su. Allah madaukakin sarki ya ce inna ma na'uddu lahum adda, muna yi musu tanadi ne na musamman. Allah ya ba su dama domin su aikata ayyuka na laifuffuka da ayyuka na sabo, domin su lafta wa kawunan su laifuffuka da zunubai. Sai Allah madaukakin sarki ya ce ga lokacin da Allah Ubangiji ya tanada da zai kama su. Sai ya ce yau mana hashirul muttaqina ila rahmani wafda, ranar da za mu tayar da ainihin waɗanda suka zamo masu takawa, masu tsoron Allah, Allah ya sanya mu a cikinsu. Allah ya ce ranar da za mu tayar da su a jagorance su zuwa ga Ubangiji mai rahama, wafda, suna matsayin tawaga na girmamawa. Wa nasuqul mujrimina, su kuwa mujrimai waɗanda shedanu suka samu nasara a kansu, suka ingiza su akan ayyuka na barna, sai Allah madaukakin sarki ya ce za a kora su waɗannan mujriman ila jahannama, zuwa wutar jahannama wirda, za a kora su a matsayin tawaga makaskanta. Sai Allah ya ce la yamlikuna shafa'ata, Babu waɗanda suke iya mallakar samun ceto a wajen Allah a ranar alkiyaman nan illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada, sai fa waɗanda suka yi riko da alkawarin ubangijin rahama. Wannan alkawarin ubangijin rahaman ba komai ba ne face ana nufin waɗanda suka yi riko da kalmar la ilaha illallah a rayuwarsu ta duniya. A gaba na gaba, Allah madaukakin sarki ya kira wannan kalmar ta la ilaha illallah da alhasana, ma'ana kyakkyawar kalma ko kyakkyawan al'amari. Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Namli, yake cewa: wa yawma yunfakhu fi sur fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi illa ma sha Allah wa kullun atawhu dakhirin. Wa tara al jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra as-sahab. Sun Allah alladhi atqana kulla shay innahu khabirun bima taf'alun. Man jaa bil hasanati falahu khairun minha wa hum min faza'in yawma idhin aminun. Wa man jaa bis sayyi'ati fakubbat wujuhuhum fin nar hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Innama umirtu an a'buda rabb hadhihi al-baldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna min al-muslimin wa an atluwa al-Qur'an faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dhalla faqul innama ana min al-munzirin wa qul alhamdulillahi sayuriikum ayatihi fata'rifunaha wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun. A wannan wajen Allah madaukakin sarki ya ce wa yawma yunfakhu fi sur, a ranar da za a yi busa a cikin ƙaho, fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi illa ma sha Allah. Waɗanda suke cikin sammai da waɗanda suke cikin ƙasai za su firgita gaba ɗaya, illa ma sha Allah, sai waɗanda Allah madaukakin sarki ya ga dama. Wa kullun atahu dakhirin, dukkanin bayi za su taho zuwa ga Allah suna ƙasƙantattu. Allah ya ce wa taral jibala, a ranar ne zaka ga manya-manyan duwatsu, tahasabuha jamidatan, zaka hange su kana ganin su kamar wasu abubuwa ne waɗanda suke tsandararru, wa hiya tamurru marra sahab, amma za ka gansu suna tafiya irin tafiyar da girgije yake yi a sararin samaniya, suna tafiya suna narkewa. Allah ya ce sun Allahi alladhi atqana kulla shay, wannan shine aikin Allah, Allah madaukakin sarki da ya ƙware wajen halittar komai. Innahu khabirun bima taf'alun. To bayi ku sani fa Allah madaukakin sarki yana sane da abin da kuke aikatawa, kuma zai ba ku labarin abin da kuka kasance kuna yi. To sai Allah madaukakin sarki bayan ya ambaci wannan wunin da bayi za su zamo a cikin firgici da damuwa da ɗemuwa da tashin hankali a cikinta, ta yadda abin da baka taɓa gani ba a rayuwanka, ka ga dutse a sararin samaniya yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana narkewa, har a ƙarshe kaga ya zamo babu shi, babu alamunsa. Bayi ana cikin damuwa da ɗemuwa da tashin hankali. To sai Allah madaukakin sarki ya ce to a irin wannan wunin sai Allah ya ce man ja'a bil hasana, wanda ya zo da kyakkyawa, falahu khairun minha, to shi kan Allah ya yi masa tanadin alkhairi, Allah ya yi masa tanadin kyakkyawa. Wahum min faza'i yawma idin aminun, kuma duk waɗanda suka zo da wannan kyakkyawar Allah zai amintar da su daga firgicin da ke cikin wannan wuni na alkiyama. To me ake nufi da alhasana a wannan wajen? Ana nufin wanda ya je gaban Allah madaukakin sarki a matsayin wanda ya riko da kalmar la ilaha illallah. Allah ya samu a cikinsu. Sai Allah ya ce wa man ja'a bis sayyi'a, wanda kuma ya zo da mummuna. To wanda ya zo da mummuna, me ake nufi da mummuna anan? Ana nufin kishiyar la ilaha illallah, tunda ita la ilaha illallah an ce mata hasana, kyakkyawa. To duk abin da yake kishiyantar ta to shine as-sayyi'a. Don haka a dunkule sai ka ce duk waɗanda suka bauta wa wani koma bayan Allah, irin dai abin da Allah ya faɗa a can, faman yu'min billah, faman yakfur bit taghuti wa yu'min billah. To wanda ya imani da Allah shine allazi ja'a bil hasana. Wanda kuma ya je ya riko da dagutu, to wannan shine wanda kuma man ja'a bil sayyi'a kenan, shine wanda ya je wa Allah madaukakin sarki da mummuna. To sai Allah ya ce wa man ja'a bis sayyi'a, duk wanda ya je da mummuna a wannan wunin, fa kubbat wujuhuhum fin nar, to waɗannan za a kifar da fuskokinsu a cikin wuta. Hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun, ai ku bayi ba komai ake saka muku face abinda ku kasance kuna aikatawa. Sai Allah ya ce inna ma umirtu an a'budu rabb hadhihi albalda.
Ka ce dai hakika an umurce ni ne in bauta wa ubangijin wannan ɗakin ko ubangijin wannan garin, ana nufin Makka ko ana nufin ɗakin Ka'aba. Allazi harramaha, wanda ya mayar da Makkan ta zamo gari ce wacce take mai alfarma, duk wanda ya shiga yana da aminci na musamman. Sannan walahu kullu shay, duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai mallakar Allah madaukakin sarki ne. Wa umirtu an akuna minal muslimin, sannan ka ce an umarce ni in zamo daga cikin musulmai. Wa an atlu alquran, sannan an mini umarni cewa in zamo mai ƙoƙari wajen karatun alqur'ani. Ma'ana kamar yadda muka karanta a darasin da ya gabata, duk wanda ya riko da la ilaha illallah kamar ya yi riko da mabuɗi ne na aljanna ko? Amma mun ji a asar ɗin da muka karanta na Wahab bin Mimba cewar ya faɗa cewar babu wani mabuɗi face yana da haƙora. Idan ka zo da mabuɗi domin buɗe kwaɗo wanda aka yi shi sai mabuɗin yana da haƙora tukun ya iya buɗewa, to in yana da haƙoran an yi shi daidai in ka sa sai ya buɗe. Amma kwaɗon da aka yi shi dole sai mabuɗi mai haƙora ne zai iya buɗe shi, sai ka zo da mabuɗin da baya da haƙora ba zai iya buɗewa ba. To wannan haƙoran su ne ake maganan sallolinka, ake maganan bauta wa Allah madaukakin sarki, ake maganan karatun Alƙur'ani. Inna ma umirtu an a'budu rabba hadhihi albalda, an umurce ni in bautata wa ubangijin wannan ɗakin ko ubangijin wannan garin, ana nufin garin Makka. Alladhi harramaha wa lahu kulli shay, wa lahu kullu shay, komai da komai nasa ne. Wa umirtu an akuna minal muslimin, zama wanka musulmi shi zai tabbatar da kayi riko da la ilaha illallah, kana bauta wa Allah madaukakin sarki, kana duk abin da manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya umarni ya aikata, kana ƙoƙari wajen aikatawa, duk abin da ya hana kana ƙoƙari wajen nisanta. Sannan wa an atlu alquran, sannan kana da ƙoƙari wajen karatun alqur'ani. Karatun alqur'ani falala ce mai girman gaske, ba kowa yake dacewa ya samu ba sai wanda Allah madaukakin sarki ya zaba. Allah Ubangiji da yawan mutane Allah ya ba su dama na iya karatun alkur'ani, amma wanda Allah bai sanya shi da rabautar samun karatun alkur'ani ba, sai ga wasu abubuwa daban sun shagaltar da shi gaba da karatun alkur'ani. Sai ka samu mutum galibin wurare a cikin alkur'ani zai iya budewa ya karanta da kansa, amma wasu abubuwa na duniya sun shagaltar da shi, sai ya iya yin sati bai ɗauki musafin alkur'ani ya buɗe ya karanta ba. A shi kuma Allah ya faɗa a alkur'ani abin da yake da alaƙa da la ilaha illallah ɗinka, Allah ya ce wa an atlu alqur'an. Yana daga cikin abin da aka yi umarni da shi cewa ka zamo mai ƙoƙari wajen lazimtar karatun alƙur'ani. Wannan an yi umarni wa annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abin da aka umarce shi kuwa an umarce ka ne da shi. Faman ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi, duk wanda ya shirya to ya sani fa sakamakon shiriyansa domin kansa ne. Wa man dalla, wanda ko ya bace, fa qul inna ma ana minal munzirin, to ka gaya musu cewa iyaka ni ina matsayin mai gargaɗi ne. Allah madaukakin sarki bai aiko Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam domin ya zo ya zamo kamar makiyayi akan mutane ba. Allah madaukakin sarki ya ce in alaika illal balagh, abin da Allah ya dora masa shine isar da sako. Da zaran ya isar da sako ya gama nasa. Faman ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha. Wanda ya shirya sakamakon shiryarsa don kansa, wanda ya bata shi ma dai sakamakon batan za ta koma kansa. Wa qul alhamdulillah, sannan Allah madaukakin sarki ya sake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kai faɗi kalmar godiya wa Allah, ka ce alhamdulillah. Sayurikum ayatihi fata'rifunaha, da sannu Allah madaukakin sarki zai nuna muku ayoyinsa kuma har ma ku san ayoyin ku fahimce su. Wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun, da dai Ubangijinka bai zamo mai rabkana ba dangane da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Don haka har ila yau a wannan gabar mun ji ainihin yadda Allah madaukakin sarki ya nuna cewa la ilaha illallah ita ya kira ta da alhasana a wannan siyakin ayoyin. Abin da yake kishiyantar la ilaha illallah kuma Allah ya dunkule su a matsayin as-sayyi'a. Gaba na gaba, Allah Ubangiji ya kira kalmar la ilaha illallah da cewar ita ce kalimatul haqq, kalmar gaskiya. Allah madaukakin sarki ya kira la ilaha illallah da wannan kalmar a cikin suratul Zukhruf. Allah ya ce wa huwa alladhi fis sama'i ilahun Wa fil ardi ilah wa huwa al-hakimul alim wa tabaraka alladhi lahu mulku samawati wal ard wa ma bainahuma wa indahu ilmu sa'ati wa ilayhi turja'un. Wa la yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'ata illa man shahida bil haqq wa hum ya'lamun. Wa la in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah fa anna yufakun. Wa qilihi ya rabbi inna ha'ula'i qaumun la yu'minun fasfah anhum wa qul salam fasawfa ya'lamun. A siyakin waɗannan ayoyi Allah madaukakin sarki ya kira kalmar la ilaha illallah da sunar kai abin nan kalimatul haq. Allah ya ce huwa alladhi fi samai ilahun. Allah madaukakin sarki shine wanda a cikin sararin sammai shine abin bauta shi kadai. Wa fil ardi ilah, sannan a cikin sasannin kasai shi kadai ne dai abin bautan. Wa huwa al-hakimul alim, kuma Allah madaukakin sarki shine mai hikima kuma masani. In dai abin bauta bisa cancanta ne a cikin sasannin sammai gaba ɗaya babu kowa sai Allah. In abin bauta bisa cancanta ne a cikin sasannin ƙasa gaba ɗaya babu kowa sai Allah. Wa tabarakal ladhi lahu mulku samawati wal ard. Lallai kuwa mulkin wanda ke da mallakan sammai da ƙasai ɗin nan gaba ɗaya ya ɗaukaka, mulkinsa ya kambama, wa ma bainahuma da abin da ke tsakanin sammai da ƙasai ɗin gaba ɗaya. Wa indahu ilmu sa'a, kuma shine kaɗai yake banta da ilimin yaushe ne za a yi tashin kiyama. Wa ilaihi turja'una, kuma zuwa gare shi ne makomarku take gaba ɗayanku. Babu wani wanda yake da ilimin sanin cewa yaushe za a yi tashin kiyama sai Allah madaukakin sarki shi kaɗai. Wannan shine dalilin da yasa za ku iya tunawa hadisin da muka karanta, hadisin Umar dan Khattab, Allah ya ƙara yadda gare shi, wanda ya ba da labarin cewar wata rana suna zaune tare da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, mala'ika Jibril ya bakunce su. Yayi manzon Allah sallallahu alaihi ya zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama irin zaman ɗalibin ilimi a gaban malaminsa. Yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tambayoyi. Daga cikin tambayoyin ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa akhbirni anil islam, ko akhbirni anil iman, akhbirni anil ihsan. Ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi labarin menene musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya amsa masa. Ya bashi labarin menene imani, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya amsa masa. Ya bashi labarin menene al-ihsan, kyautatawa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya amsa masa. Sannan sai ya tambaya ta gaba ya ce wa akhbirni anis sa'a, to ka bani labari kuma game da tashin kiyama, yaushe za a yi ta. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya amsa masa da cewar mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Ai wanda ake tambayan bai fi mai tambayar sani ba, ko? Tunda shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gano kuma ya san waye yake masa waɗannan tambayoyi. To mala'ika Jibril tunda ya sani cewar Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san yaushe za a yi tashin kiyama ba, kuma shi ma da ya dawo da abin kansa shi ma bai san yaushe ne hakikanin za a yi tashin kiyama ba, sai ya yi tambayar da abin da shi ɗan adam ya iya sani. Sai ya ce to fa akhbirni an amaratiha, sai ya ce to ba ni labari menene alamominta, alamomin sa'ar kiyama. To wannan sai yake nuna mana cewar lallai babu wanda ya isa ya san yaushe ne hakikanin za a yi tashin kiyama sai Allah madaukakin sarki shi kadai. Shi yasa Allah madaukakin sarki a nan gaba yake tabbatarwa cewa wa indahu ilmu sa'ati, ga Allah madaukakin sarki ne shi kadai ilimin sanin yaushe za a yi tashin kiyama, wa ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi makomar ku take gaba ɗaya. Wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'ata, sai Allah madaukakin sarki ya ce waɗanda suke ganin cewar alladhina yad'una min dunihi shafa'a, waɗanda suke neman ceto daga wajen wani koma bayan Allah madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki ya ce to ba za su iya mallakar wannan ceton ba. Babu ma wanda yake iya samun damar ceton illa man shahida bil haqq, ko samun daman a cece shi. Sai Allah ya ce illa man shahida bil haqq, sai wanda ya shaida da gaskiya. Wahum ya'lamuna, alhalin suna sanin menene ma'anar wannan shaidawa da gaskiya din. To wannan alhaq, kalimatul haq da Allah madaukakin sarki ya ambata da ya ce a nan illa man shahida bil haq, sai wanda ya shaida da gaskiya, ma'ana wanda ya shaida da kalmar gaskiya ita ce kalmar la ilaha illallah. Wa hum ya'lamun, ai bi ma'ana wa hum ya'lamuna ma'anaha, sun shaida da kalmar la ilaha illallah kuma suna da sanada menene ma'anar la ilaha illallah din. To su ne waɗanda suke cancantar samun ceto a ranar gobe kiyama.
Sai Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Waɗanda suke bautawa wani koma bayan Allah, inda zaka tambaye su waye halicce su, za su ce maka Allah ne. Fa anna yufakun, to ta yaya ake bauɗar da su ko ake kawar da su? Wa qilihi ya rabbi inna haula'i qaumun la yu'minun. Kace ya Ubangiji na, waɗannan mutane ne waɗanda ba su yi imani ba. Fasfah anhum, ka kauda kai gabarin su ya kai ma'aikin Allah. Wa qul salam, kai dai ka gaya musu kalma ta aminci. Fa sawfa ya'lamun, duk abin da suke aikatawa da sannu za su san sakamakon abin da suke aikatawa a ranar alkiyama. A wannan siyakin ayoyin Allah madaukakin sarki ya kirayi kalmar shahada da cewa ita ce kalimatul haq. Sai a gaba na gaba Allah madaukakin sarki ya kira kalmar da cewa ita ce almathalul a'la, ita ce misali maɗaukaki. Da Allah madaukakin sarki ya kawo siyakin zancen a cikin jerin ayoyin da suke cikin suratul Rum. A cikin jerin ayoyin da suke cikin suratul Rum, Allah madaukakin sarki ya sake kawo mana yadda ya ambaci wannan kalmar ta kalmar la ilaha illallah da almathalul a'la. Daidai gaban da Allah madaukakin sarki yake cewa wa min ayatihi an taquma sama'u wal ardu bi amrihi thumma idza da'akum da'watan min al ardi idza antum takhrujun wa lahu man fis samawati wal ardi kullun lahu qanitun wa huwa alladhi yabda'u al khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi wa lahu al mathalul a'la fis samawati wal ardi wa huwa al azizul Hakim. Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, an taquma sama'u wal ardu bi amrihi, sama da ƙasai da sammai da ƙasai gaba ɗaya su riƙa tsayuwa da umarnin Allah. Da umarnin Allah Maɗaukakin sarki ne sama take a yadda take a sama. Da umarnin Allah ne ƙasa take a yadda take a ƙasan. Sannan da umarnin Allah ne dukansu suke aiki. Da umarnin Allah sama ke aiki, da umarnin Allah ƙasai ɗin suke aiki. Thumma idza da'akum da'watan min al-ard, sannan kuma idan Allah madaukakin sarki ya kiraye ku wani kiran da zai muku daga ƙasa, idza antum takhrujun, a lokacin sai ku ganku sai ga kunan kuna ta fiffitowa daga cikin ƙasan. Wannan kuma Allah madaukakin sarki yana magana ne duka akan lokacin da za a yi tashin kiyama. Muna sane da hadisin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da ya ba da labari cewar kullu bani adam yabli illa ajabu dhanab, duk gangan jikin ɗan adam idan ya mutu aka sanya shi a cikin kabari to yana rubewa ya rududduge gaba ɗaya ya zamo ƙasa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa ajabu dhanab, sai wata ƙwayar halitta wacce take ta jikin kunkumin mutum, sunanta ajabu dhanab. A Hausa ana ce mata ƙwayar halitta. Komai a jikin ɗan adam ka iya rubewa ya rududduge ya zamo ƙasa, ya zamo kamar babu mutum a cikin kabarin. Amma wannan ajabu dhanab din shine wanda baya rubewa. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce minhu khuliqa wa minhu yurakkab, shine ƙwayar halittar da aka halicci mutum daga gare shi, sannan kuma daga wannan ƙwayar za a sake gina halittarsa a ranar alkiyama. Muna sane da cewar a cikin jinsin 'yan adam ba kowa da kowa ba ne in an sa shi a cikin kabarinsa yake rubewa. Daga cikin waɗanda ba sa rubewa bisa tabbas akwai annabawan Allah da manzanninsa. Duk shekarun da suka yi da duk shekarun da za su yi a cikin kaburburansu ba sa rubewa, suna nan yadda aka sanya su a cikin kaburburansu haka suke. Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi hasali ma ya bayyana a cikin hadithinsa cewa su annabawan Allah da manzanninsa suna nan a cikin kaburburansu, fi quburihim yusallun, suna nan a cikin kaburburansu suna yin sallah, suna yin ibada. Don haka babu abin da za ka gani na sauyi daga lokacin da aka sa kowane annabi daga cikin annabawan Allah a cikin kabarinsa, daga lokacin zuwa yau inda za a tona kabarin a same shi. To daga nan sai waɗanda kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama ya musu arziki da falala da karama daga cikin bayinsa, salihan bayi waɗanda suka kai makura wajen salaha da kirki da nagarta. To wasu ana samun waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yake haramta wa ƙasa ta ci gangan jikinsu. Amma in ba haka ba, mafiya yawancin mutane a duniya suna ruɓewa su rududduge su zamo ƙasa a cikin kaburburansu. Shi yasa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi da ya zo yana wa'azi wa ainihin mushrikan Larabawa cewar su yi imani da Allah, su bi Allah, su yi riko da kalmar la ilaha illallah, su bauta wa Allah madaukakin sarki shi kadai.
Saboda ranar alkiyama Allah madaukakin sarki zai tayar da su, sannan ya yi musu sakayya da abin da suka kasance suna aikatawa a rayuwarsu. Su a nasu lissafin sai suke ganin kamar wannan abin abu ne da ba zai yiwu ba. Suna ganin ba zai yiwu ba. Me ya rashin yiwuwarsa? Suka ce ta yaya za a yi a ce mutum an sanya shi a cikin kabari, ya rube, ya rududduge, ya zamo ƙasa, kuma a ce Allah madaukakin sarki zai sake iya dawowa da shi? Shine Allah madaukakin sarki yake cewa an dan adam wani abu sai dan adam. Dan adam ne wai za a yi masa wa'azi a gaya masa cewa Allah madaukakin sarki zai dawo da shi, sai ya zo wai har yana jayayya, yana nuna abu ne ba zai yiwu ba. Allah ya ce wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa. Dan adam har yana buga mana misali, wai ya zo da kashi yana murmusawa, yana cewa man yuhyil izama wa hiya ramim, waye zai iya rayar da wannan ma'abucin wannan kashin bayan kashin ya rube ya rududduge? Shine Allah madaukakin sarki yake cewa wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa. Dan adam wai har yana buga mana misali, shi ya manta daga me aka halice shi. To sai Allah ya ce qul yuhyi alladhi ansha'aha awwala marra. Ka gaya musu cewar wanda ya kirkiri halittar ma'abocin wannan kashin a tun farkon lamari lokacin da babu ita, shine wanda kuma in ya zo kuma zai sake dawowa da ita, zai sake mayar da ita. To shine a nan Allah madaukakin sarki yake cewa thumma idza da'akum da'watan min al-ardi idza antum takhrujun. Sannan Allah madaukakin sarki idan ya zo ya kiraye ku kira na ƙarshe daga ƙasar da ainihin aka mayar da ku. Dama Allah ya ce minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ita ƙasa daga gare ta muka halicce ku, saboda daga ƙasa aka halicci babanmu Annabi Adam alaihi salam. Sannan wa fiha nu'idukum, kuma cikin ƙasar za mu mayar da ku. Shine malaman suke cewa maqburi na ba'dal maut, ma'ana idan kun mutu cikin ƙasa za a tona kabarin ku a mayar da ku. Sannan Allah ya ce wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma daga ƙasar ne za a sake fitar da ku kuma a mayawa na ƙarshe a ranar alkiyama. To wannan shine thumma idza da'akum da'watan min al-ardi idza antum takhrujun. Idan Allah ya kiraye ku daga wannan ƙasar, shikenan sai ka ga kuna ta fitowa kawai daga cikin ƙasar nan. Ƙasa da kake ganin ta, Allah madaukakin sarki kadai ya san yanzu irin bil adam da suke kan ƙasar da muke tattakawa, waɗanda sun mutu sun rududduge, an yi kaburbura tun zamanin kaza kaza kaza, amma irin 'yan adam suna nan. Sai sa'ar kiyama idan ta tsaya kawai, lokacin da Allah madaukakin sarki zai yi umarni wa ƙasa, idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. Lokacin da Allah madaukakin sarki zai girgiza ƙasan, sannan a yi mata umarni duk nauye-nauyen da yake cikin ta ta fitar. To a lokacin duk wani inda ɗan adam yake haka kawai za ka ga kawai ana ta tattasowa a cikin ƙasa. Thumma idza da'akum da'watan min al-ardi idza antum takhrujun. Wa lahu man fi samawati wal ardi kullu lahu qanitun. Lallai dukkanin abin da suke cikin sammai da duk abin da suke cikin ƙasai duka mallakan Allah madaukakin sarki ne, kuma duka za su zo ga Allah madaukakin sarki suna masu biyayya. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. Allah madaukakin sarki shine wanda yake kagar halitta, shine yake kagar halitta, kuma bayan halittar ta gushe, thumma yu'iduhu, kuma Allah shine yake sake maido da ita. Wa huwa ahwanu alai, kuma maido da halittar abu ne mai sauƙi ko mafi sauƙi a wajen Allah. Sai Allah ya ce walahul mathalul a'la. Allah madaukakin sarki shine yake da al-mathalul a'la. Me al-mathalul a'la? Misali mafi mafi ɗaukaka. To abin da ake nufi a nan, ana nufin kalmar la ilaha illallah ta Allah ce. Fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul Hakim. Al-mathalul a'la fi samawat wal mathalul a'la fil ard, duka na Allah madaukakin sarki ne. Wa huwa al-azizul Hakim. Allah madaukakin sarki shine al-azizu mabuwayi, al-hakim kuma wanda yake gwani a cikin ayyukansa. Sannan bayan haka Allah madaukakin sarki ya sake kiran wannan kalmar da cewa wahiya alqawlu thabit, ita ce tabbatacciyar zance, inda Allah madaukakin sarki ya sake kawo labarin a cikin suratu Ibrahim. Allah ya ce alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama tu'ti ukulaha kulla hin bi idhni rabbiha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun.
Wa mathalu kalimatin khabithatin ka shajaratin khabithatin ijtuthat min fawqi al-ardi ma laha min qarar. Sai Allah ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah ya ce alam tara kaifa daraba Allahu mathalan, shin ashe baka gani ba yadda Allah madaukakin sarki ya buga misali kalimatan tayyiba, kyakkyawar kalma, kyakkyawar zance, ka shajaratin tayyiba, kamar bishiya ce wacce take mai kyau, bishiya mai daɗi, asluha thabitun, wacce tushenta yake tabbace a cikin ƙasa, ta dasa jijiyoyinta a cikin ƙasa, ta kahu ta zaunu da kyau, wa far'uha fis sama, sannan kuma ta baza rassanta a sama, ta yadda za a daɗe kenan ana cin moriyarta. Tu'ti ukulaha kulla hinin bi idni rabbiha, tana bayar da 'ya'yan itatuwanta a kowane lokaci da izinin ubangijinta. Wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Allah yana buga misali ga mutane ko mutanen za su wa'aztu. Allah ya sanya mu daga cikin masu wa'aztuwa. Sai Allah ya ce wa masalu kalimatin khabithatin, misalin kalma wacce take mummuna, kalma mai muni, kalma mara daɗi, kalma abar ta zama abar kyama, ka shajaratin khabithatin, kamar misalin bishiya ce wacce take ainihin bishiya marar abin nan marar daɗi ko marar asali. Ijtuthal min fawqil ard, wacce ta ɗan kamar an dasa ta ne a sama sama a ƙasa, ita bata dasa jijiyoyinta a cikin ƙasa ba, kawai tana sama sama, wanda iska ma ɗan kaɗan zai iya zuwa ainihin ya kawar da ita. Allah madaukakin sarki ya ce malaha min qarar, wacce bata da wani abu na tabbatuwa a cikin ƙasa. To yadda wancan kalmar Allah ya buga misali, kamar misalin kalmar la ilaha illallah kenan idan ta dasu a cikin zuciyar mai imani. Wannan kuma kalma ta biyu, kalimatin khabithatin, kamar misalin kalmar shirka wacce idan ta dasu a zuciyar marar imani. Suna da bambanci, wancan ya zamo at-tayyib, wannan kuma ya zamo khabith. To sai Allah ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya. Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani bil qawli thabiti, da tabbatacciyar zance ko tabbatacciyar magana, fil hayati dunya, a rayuwar duniya, wa fil akhirati, da kuma da abin nan da rayuwar lahira. Wa yudhillu Allahu adh-dhalimina, Allah yana batar da waɗanda suka zamo azzalumai, wa yaf'alu Allahu ma yasha, sannan Allah madaukakin sarki yana aikata abin da ya ga dama. A nan muhallin zancen mu shine yadda Allah madaukakin sarki ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit. Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani da tabbatacciyar zance. Alqawlu thabit ana nufin ita ce la ilaha illallah. Sannan sai gaba na ƙarshe na darasin mu, Allah madaukakin sarki ya yi magana akan cewar wannan kalma ta la ilaha illallah akan ta ne Allah zai yi tambaya wa manzanni, akan ta ne kuma Allah madaukakin sarki zai yi tambaya wa ainihin al'ummar da ya tura musu manzannin. Allah ya faɗa cewar falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin. Ko lallai za mu tambayi waɗanda aika musu da manzanni, su ne alladhina ursila ilaihim, wa lanas'alanna al-mursalina, sannan za mu yi tambaya wa manzannin. Falanaqussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin. Abinda za mu tambayi manzannin da abinda za mu tambayi al'ummun da aka tura musu manzannin, ai Allah zai tambaye ne ba wai don bai sani ba. Don haka Allah ya ce falanaqussanna alaihim bi ilmin, abinda duk ya faru a tsakanin su za mu ba su labarin sa a ilmance, ko za mu ba su labarin sa da ilimi, wa ma kunna ghaibin. Don duk abinda ya faru ba wai ya faru ba ne ba mu nan, inji Allah, ko ba wai ya faru ba ne ba da sanin mu ba. Wal wazn yawma idhin al haqq, sikelin auna ayyuka da Allah zai sa a ranar kiyama, ranar da zai yi waɗannan tambayoyin ga bayinsa da manzanni da al'umman da aka aika wa manzannin, lallai wannan sikelin da za a sa gaskiya ne. Faman thaqulat mawazinuhu, duk wanda sikelinsa na kyawawan ayyuka suka yi nauyi, fa ulaika humul muflihuna, to waɗannan su ne waɗanda suke masu rabauta. Allah ya sa muna cikin su. Wa man khaffat mawazinuhu, wanda kuma sikelinsa na kyawawan ayyuka suka yi sako-sako, ma'ana na munanan ayyuka suka rinjayi kyawawa, Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, waɗannan su ne waɗanda suka yi hasarar rayuwarsu, bima kanu bi ayatina yazlimun, saboda yadda suka kasance suna zaluntar kawunan su ainihin wajen kafircewa da bijirewa wa ayoyin Allah da umarnin Allah, kamar yadda Allah ya kawo waɗannan ayoyin a cikin suratul A'raf. To shine malam yake cewa lirrusuli, su manzanni, Allah ya faɗa cewa yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana Innaka anta allamul ghuyub. Allah zai tambayi manzanni cewa da kuka je kuka isar da sako zuwa ga al'umman da aka tura ku, wani amsa suka baku? Za su ce la ilma lana, ya Allah, mu ba mu da ilimin da za mu iya amsa wannan tambayar, innaka anta allamul ghuyub, domin kai ne masanin gaibi, kai ne masanin abin da yake ɓoye. To amma dai su manzanni za a tambaye su. Su kuma al'umma da aka aiko mana da manzanni, mu ma Allah madaukakin sarki zai mana tambaya. Allah ya ce wa yawma yunadihim fa yaqulu ma za ajabtumul mursalin. Ranar da Allah zai kirayi al'umman sai ya ce musu wacce amsa kuka ba wa manzannin da aka turo muku? Fa hum yad alaihimul anba'u yawma idhin. Sai Allah madaukakin sarki ya ce to duk wasu labarai, in ma akwai wasu abubuwa da za a kirkiro saboda a iya bai wa kai kariya irin wanda aka saba yi a nan duniya, to a ranan duk wannan zai ɓace wa al'ummun gaba ɗaya, ba wanda zai iya kirkiran wani abu wai don ya kare kansa. Fahum la yatasaalun. A wannan ranar babu daman da wai wani zai ce to bari ya tambayi wannan me zai faɗa, ko wannan ya ce bari ya tambayi wannan ya ji wace amsa zai bayar, babu wannan damar. Sai Allah ya ce fa amma man taba, amma duk wanda ya tuba zuwa ga Allah, wa amana, yayi imani, wa amila salihan, ya aikata aiki nagari, fa asa an yakuna minal muflihin. To wannan da ana sa tsammanin zai zama daga cikin masu samun rabauta. Muna fatan Allah ya sanya mu daga cikin masu samun rabauta. Don haka duk idan ka dubi siyakin, abin da ake so shine ka yi ƙoƙari mutuwarka ta zo maka kana daga cikin waɗanda suka yi riko da la ilaha illallah tare da yin aiki nagari. Duk maganan tuba, maganan yin imani, maganan wane ne, maganan wane ne, shine ka yadda ka yi riko da la ilaha illallah, ka tsayu akan bautar Allah madaukakin sarki. Kai dan adam ne, duk yanda kai sai ka saba wa Allah, to ka yi riko da tuba da yawan istighfari. Duk wanda ya tuba ya aikata aiki na gari, fa asa ulaika an yakunu minal muflihina. To wa'annan su ne ake sa ran za su zama daga cikin masu samun rabo a ranar alkiyama. Allah ya sanya mu daga cikin masu samun rabo ranar alkiyama. Allah ya tabbatar da dugadugan mu akan la ilaha illallah. Kurakuran mu muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe mana, Allah ya gafarta mana. Abin da muka karanta shi daidai, Allah ya tara mu cikin ladansa gaba ɗayan mu. Abin da muka karanta shi bisa kuskure ko tuntuɓen harshe, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Fa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.